Ahmad Mahmud Zago Ɗanbatta, Mukhtar Muhammad.
Gagarumin taro da aka yi a birnin Kano dangane da tallafawa mutane da Honorable Barau Jibrin ke yi dangane da samar musu ayyukan yi kimanin mutum 50. Shitu Madaki Kunci shi ne mai magana da yawun Barau Jibrin, ya karanto takardun wanda aka ɗauka aiki don ba su shaidar kama aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Hausa Bakwai TV ta samu zuwa wannan waje don jin ta bakin al'ummar da suka halarci wannan guri don ganewa idonsu.
Haka sanin kowa ne, sanata ya ɗauki ma'aikata daban-daban, an yi hawa na farko, an yi hawa na biyu, kuma yau da yardar Allah da kuma taimakonsa ga shi za mu shaida da hawa na uku da yardar Allah. Mai girma.
Za a haɗa a ba su takardun ɗaukar aiki insha Allahu. Kuma waɗannan yaran da aka ɗauka ba su aka yi mawa, iyayensu aka yi mawa.
Hausa Bakwai TV ta gana da wasu daga cikin wanda suka amfana da wannan takardar ɗaukar aiki da kuma iyayen al'umma wanda suka halarci wannan taro.
Ina jin daɗi, farin ciki wanda ban taɓa jin shi ba a rayuwata, kuma ina godiya ga Deputy Senator na Senate President Barau I Jibrin, kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa.
Kai, ai daɗin ba zai misaltu ba, domin alhamdulillah, kamar yadda kake ji da gani, ga 'yan uwana da abokan arzikina wanda muke tare da su, to nasu farin cikin ma ba zai misaltu ba, ballantana kuma ni da Allah ya taimaka na samu. A Barau fa ba abin da za mu ce mai sai dai Allah saka da alkhairi.
Jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya da musulunci da addinin musulunci. Wannan aiki da aka ba su, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya taimake su, mai girma sanata ya taimake su, al'ummar ƙananan hukumomin su suka zaɓo su. Ba sanata ne zaɓe su ba, al'ummar su ne suka zaɓe su. To su yi ƙoƙari yadda aka ɗauko su aka ce su yi wakilci guraren su, to su zamanto kyawawan jakadu, su yi abubuwa na gari, musamman makaranta aka kai su. To harkan makaranta magana ce ta koyo da koyarwa. Dukkanin abin da malami zai yi, ɗalibi yana kallon shi, shine madubinsa, abin dubawa.
Mahimmanci kuma rana ce da duk wani mutumin da yake tsari na gaskiya, mutumin da yake son ci gaban al'umma a jihar Kano yake farin ciki da wannan rana mai albarka. Rana ce da sanata ya gwangwaje adadin mutane kusan 46 da ofa, cikakkiyar ofa ta aiki ta a tarayyar Najeriya.
Sauran jama'a ne za su ga kama wani sabon abu, mu a mu ba sabon abu bane, domin kusan kullum cikin wannan ake. Wannan dai an maye ne dai dan a ɗan yi kamar biki haka tare da buɗe sabon ofis a nan Maiduguri Road a Kano. Kuma abubuwan da yake yi ai sai dai a ta addu'a kawai, Allah saka masa da alheri. Dukan kuma masu taimaka mai su ma Allah taimake su, sauran jama'a kuma Allah saka masa da alheri.
Ƙarshen rahoton kenan. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.